Sumbata, tsotsar baki ko a turanci kiss har kala 20 da baka sani ba. A cikin bidiyon nan za mu gaya masu yadda ake yin su, ma'anarsu da kuma yanayi ko lokutan. Da farko dai kiss ya rabu zuwa gida-gida: akwai na tsakanin 'ya'ya da mahaifa, akwai na abokai, akwai na 'yan uwa, akwai na manyan mutane, sai kuma na mafi darajarsu shine na tsakanin masoya ko ma'aurata. A gurin mu Hausawa kusan na masoya da ma'aurata kaɗai muka fi, shi yasa ma wa'annan guda 20 ɗin da za mu kawo duk na masoya ne kaɗai. Amma kafin nan za mu fara da faɗa muku kaɗan daga sahihan tabbatattun amfanin kiss a jikin mu da za su ba ku mamaki. Na farko, yin kiss na sa fitar ƙwayoyin halittar hormone na farin ciki da annashuwa, wanda hakan ke sa farin ciki da walwala ga masu yi. Sannan kiss yana rage gajiya da hawan jini. Har wa yau yawan yin kiss na ƙara shakuwa da danƙon soyayya. Na ƙarshe, yin kiss na sa gudanar jini mai kyau a sassan jiki da zuciya, yana kuma ƙona calories kamar dai yadda exercise suke yi a jikinmu. Sai kuma babbar illarsa ɗaya da zai iya jawowa ita ce ɗaukar cuta. Misali, idan ka kiss da wanda ke da ƙwayoyin cutar da za a iya ɗauka ta baki, to za ka iya kamuwa da su. Amma abin daɗin shine cututtukan da za a iya ɗauka ta baki ba su da yawa kuma ba su da hatsari sosai. Abu na ƙarshe da za mu ce kafin fara kawo kalolin kiss ɗin nan shine ya kamata ka kiyaye cikakkiyar tsaftar baki ta yin brush da yin amfani da mouth freshener, alawa ko cingam don daɗaɗa ɗanɗanon bakinka. Sannan duk yayin da za ka yi kiss ka dinga yin ƙoƙarin yin sa cikin salo da nutsuwa da kuma farawa a hankali da sannu-sannu kafin kaiwa ga zafafawa. Kar kuma ka manta, yayin kiss akan rufe idanu domin yin hakan na ƙara wa yanayin daɗi. Kuma ka san da cewa kiss ba da iya baki ake yin sa ba, jiki da hannaye su ma har da su, domin tallafowa, shafowa, riƙowa ko rungumowa duk sukan kai kiss zuwa next level wajen gamsarwa. Ku riƙe wa'annan, yanzu bara mu fara da 20 ɗin. Na 20, candy kiss. Wannan kiss ɗin na cikin kiss mafiya ƙayatarwa da bayar da nishaɗi. Yadda ake yin sa, zaka samu chocolate, candy, ice cream ko irin alawoyin nan masu laushi ka sa a cikin bakinka ko a bakin abokiyar kiss ɗin taka. Ya zamana tana sha ko kana sha daga bakinta ko bakinka cikin nishaɗi. Na 19, Spiderman kiss. Wannan kiss ɗin ya samo sunansa ne daga fim ɗin nan na Spiderman. Kiss ne mai matuƙar ƙayatarwa da burgewa. Yadda ake yin sa shine za ku haɗa fuskar ku ne upside down, kamar idan tana kwance sai ka zo ta ɓangaren kanta ka sunkuyo ku yi sumbatar a hakan. Wanda hakan zai sa haɓarka tana taɓo hancinta yayin da ita ma haɓarta za ta ke taɓo hancinka kenan. Hakan zai sa kuna jin numfashin junanku sosai da zai ƙara tausasa yanayin. Na 18, lizard kiss. Wannan kiss ɗin na masoya ne masu son nishaɗi da abin dariya. Yadda ake yin sa shine zaka dinga turowa da zaro harshenka cikin bakinta da sauri da sauri, ko kuma kuna wasa da harshenan juna zalla ba tare da haɗuwar leɓɓa sosai ba. Idan ka san yadda zaka yi shi da kyau, zaka na samun nishaɗi sosai wajen yin sa. Kamar yadda za mu samu nishaɗi sosai in kai mana like ɗin bidiyon nan. Kai ku abokina, me zai hana ka samu nishaɗi ta hanyar taɓa like ɗin? Duk mu ne fa. Na 17, fake kiss. Wannan simple kiss ne mai sauƙi. Idan baka taɓa yin kiss ba, to da shi ya kamata ka fara gwadawa domin ba shi da wahalar da zai sa kwafsa wajen yin sa. Yadda za ka yi shi, za ka rufe bakinka sannan ka haɗe labbanka kaɗan, turo su gaba kaɗan, sai ka manna a leɓe ko kumatun wanda kake son sumbata da sauri sai ka ɗauki. Yawanci ana yin sa ne yayin rabuwa, kamar idan za ka tafi wajen aiki bayan ta rako ka ƙofar gida. Na 16, French kiss. Wannan kiss ɗin shine kula a dukkan kiss. Ba za ka taɓa iya ƙwarewa iya ba sai dai idan kana yawan yi za ka na ƙara ƙwarewa ko da yaushe. Yadda ake yin sa shine za ku haɗa bakin ku sosai ku kuma zura harsunan ku cikin na juna tare da haɗawa da komai da yake cikin baki, tun daga harshe, haƙora, leɓɓa da zallar yawu, kuna wasa da su zuwa tsawon lokacin da ranku ya so. Yawanci kiss ɗin nan ana yin sa ne yayin jima'i ko kafin fara jima'i saboda ƙarfinsa. Na 15, air kiss. Wannan kiss ɗin shine kiss ɗin da 'yan matan Hausawa suka fi wa samarinsu domin shi baya buƙatar haɗa jiki ko baki wajen yin sa. Yadda ake yin sa shine zaka kissing ɗin hannunka ne sai ka busa tafin hannun naka a buɗe zuwa ga wanda kake son yi ba. Shikenan har an gama. Yawanci ana yin sa ne yayin rabuwa, kamar idan zaka bar wajen budurwarka bayan gama zance ko yayin barin gida a juyowar ƙarshe ta tafiya aiki. Ka san ku har mun kawo guda shida? A cikinsu guda nawa ka sani, nawa ka taɓa yi, ko guda nawa kake tunanin gwadawa bayan sanin su yanzu? Gaya mana a comment, za mu so ji. Amma yanzu ku yi mana afuwa, ba ma son bidiyon mu yana wuce minti 4. Sabida haka a nan za mu tsaya, za mu kawo sauran 10 nan gaba in bidiyon nan ya samu likes da yawa. Ka san ko kana yin kuskure da yawa yayin jima'i? Da akwai kuma abubuwa da yawa da baka ma sani ba. Idan kana tunanin ba haka ba ne, kalli bidiyon nan yanzu za ka gaskata mu. Ko kuma kalli wannan in kana son ƙara girma, kauri da ƙarfin azzakarinka sosai. A ƙarshe, kar mu manta da saka nutsuwa, salo da nuna ƙwarewa yayin da muke mu'amala da matanmu. Mata suna son haka. Sannan ka taɓa bidiyon nan yanzu kafin ya ɓace.